Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, kuna tare da Kwankwasiyya Reporters TV, inda za mu yi tattaunawa ta musamman da tsohon SSA ga gwamnatin jihar Kano, wato ɗan aƙidar tafiyar Buhari, wanda sun yi jam'iyyar ANPP, CPC, yanzu haka kuma suna tare a APC. Mai girma tsohon SSA, wato Honorable Abba Dala, me ke tafe da kai a wannan gaɓa, duba da siyasa ta ɗau ɗumi daga sama har zuwa mataki na jihar Kano?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu alaika ya rasulullah. Na farko, kamar yadda ka faɗa, ni sunana Honorable Anas Abba Dala, kuma ɗan jam'iyyar APC wanda na riƙe muƙamai daban-daban daban-daban na kwamitittukan yaƙin neman zaɓen gwamna, yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa, yaƙin neman zaɓen sanatoci, 'yan majalisu. Asali ma da ni aka kafa jam'iyyar APC, da ni aka kafa ta. Abin da zan faɗa na farko, a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC, muna ba wa al'umma, duka al'ummar Najeriya haƙuri.
Musu laifi?
Mun musu laifi, duba da irin alƙawarurrukan da muka ɗaukan musu ba mu iya cika musu ba. Mun zalunci al'umma, mun musu ƙarya, mun yaudare su, mun ci amanarsu. Kuma ba ta ɓangare ɗaya ba, ka san ana samun akasi, ɗan adam ya kasa, ya gaza a ɓangare wani ɓangare. To mu duka ɓangaren, duk wani ɓangare da zaka ɗauka, zaka ga gwamnatin APC da jam'iyyarmu APC ta gaza. Don haka haƙƙinmu ne a matsayinmu na mutanen da muke sa rai ranar alƙiyama, muna so ba ma so, muke zato sai mun haɗu da Allah, amma muke sa rai za mu haɗu da Allah a kyakkyawan haɗuwa. Mu gaya al'ummarmu cewar muna ba su haƙuri, jam'iyyar APC mun zalunci al'umma, mun musu ƙarya, ba mu cika musu alƙawari ba. To kuma haƙƙinmu ne mu daɗa gaya al'umma kuma kar su ƙara ba mu damar da suka ba mu a baya ta shekara 8. Su kawar da mu, su kawo wasunmu, su ma kuma su jarraba su.
Kamar ya?
E, a kayar da mu a zaɓe, ai zaɓe ne ya kawo mu. Ai da ba APC ba ce take mulki, PDP ce.
Kar a zaɓi jam'iyyar APC.
Kar a zaɓi jam'iyyar APC a kowanne irin mataki. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC, a matsayina na ɗan cikakken ɗan jam'iyyar APC wanda aka kafa ta da ni, kuma ɗan kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaba Buhari, kuma ɗan kwamitin yaƙin neman zaɓen Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina gaya al'umma tun daga matakin farko har matakin ƙarshe kada su zaɓi jam'iyyar APC. Ai da PDP ce take mulki, muka ce ba ta iya ba, aka kawo mu. Da haka ya kamata a ce mun yi kwatankwacin abin da al'umma suka zaton mana na alkhairi. To kwata ɗigo ba mu yi wa al'umma ba, sai ma baya da muka mai da su. Duk abin da ka sani na ƙasƙanci na da na sani, yau al'umma sun tsinci kansu a ƙarƙashin tsarin nan na APC.
Duk da ci gaban noma da aka samu yanzu, Najeriya tana gaba-gaba wajen noman shinkafa.
To, ni na riga na san cewar maganar noman shinkafa ko maganar ci gaban noma, ba wanda zai iya fitar da ci gaban noma sai dai in ya tashi ya tafi Zamfara, ya je ya tambayi mutumin Zamfara, ya je ya tambayi mutumin Katsina, ya je ya tambayi mutumin Sokoto, ya je ya tambayi mutumin Niger, ya je ya tambayi mutumin Kebbi, yaya labarin noma yake. Akwai mutumin da a yanzu, akwai ƙauyen da a yanzu sai sun haɗa wa 'yan ta'adda kuɗi za su je su yi noma. Ina magana aikin noma? Talaka yana iya lokacin da akwai shekarar da aka yi fa taki ₦1,000 ne, an yi gwamnatin da aka dinga sai da taki ₦1,000 a ƙasar nan. Amma yanzu taki ₦30,000 ne, 32,000 da uku. Shi ne noma? Ina noma? Ba wani magana wani aikin noma. Magana shine ka je ka so taki ₦30,000, ka je ka noma, bai ma ishe ka ba. Ga mai, ga wahalhalu. Da haka dole talaka zai sai abinci da tsada. Amma yau inda manoman nan suna zuwa suna siyan taki Ƙasa da ₦5,000, kamar yadda shugaba Buhari da APC suka yi mana alkawari, su muka yi wa talaka alkawari, ana siyan taki ƙasa da ₦5,000, 3,000 ko 4,000 ko 2,000. Yau da za ka ga yadda abinci zai koma, sai mun ci da Afirka gaba ɗaya. Amma ina talaka zai je ya samu 30,000 da zai sai taki ya noma? Sannan ina harkar tsaron? Ka je ka tambayi mutumin Kaduna, ina maganar tsaro take? Ina maganar noma yake? Ba maganar noma ba ce. Kowanne fanni jam'iyyar APC ta yi ƙarya, sun yaudari mutane, kuma su a tunaninsu suna ɗauka wai al'umma ba sa ganewa. A ƙarni na 21 muke. Duk lungu, duk saƙo, duk karkara, duk ƙauye in ka je al'umma, sai kana yin magana da al'umma za ka dinga gane cewar ashe suna gane me ake faɗa, suna gane lissafin sama, suna gane na tsakiya, suna gane na ƙasa.
Ga shi dai kana cikin jam'iyyar APC, kuma kai tsohon mai mukami ne wanda da kai aka kafa ta.
Mai mukamai?
Mai mukamai.
Na'am.
To, ba za a kalli cewa jam'iyyar ka kamar kake wa zagon ƙasa ba?
Ita nake wa.
Zagon ƙasan.
Zagon ƙasan nake mata.
To,
Ai abin to ina zuwa. Ai abin da
'yan siyasa za su iya kallon kamar ko kuɗi aka baka a wata jam'iyyar domin ka yaƙi ta jam'iyyar ka. Kamar yadda su shugabannin suke ganin suna tawassali da ayyukan alkhairin da suka yi tun daga matakin shugaban ƙasa, gwamnan jihar Kano da kuma sauran kujeru, suna ganin sun sauke nauyi, dalilin wannan a ba su dama. Kuma ga shi kai kana ciki amma ba ka yi.
To ai duk abin da ka ji an ce ma zagon ƙasa, bari in fara da maganar ka ta farko. Ai duk abin da ka ji an ce zagon ƙasa, to abu ne wanda kake yi a ɓoye, ko kana ciki kana munafunci.
Aikin alkhairin
Shine ina zuwa, shine ake cewa ai kana yin zagon ƙasa. To ni da na fito duk duniya na gaya wa duniya gashi ina zaune, gashi ina raye, ina ji, ina magana, ina gani, na fito nake gaya wa duniya ka a zaɓi jam'iyyar APC tun daga matakin shugaban ƙasa har matakin gwamna har matakin sanata har matakin 'yan majalisu. Kaga ba zagon ƙasa nake ba, domin gashi na fito na ce ka a zaɓe su, kuma a ko ina na ce. Kaga ba maganar zagon ƙasa. Sannan in maganar kuɗi ne, in kuɗi nake nema, ba gurin masu kuɗin zan tafi ba, ita ce gwamnati. Ai gurin gwamnati zan tafi, gurin jam'iyya mai gwamnati zan tafi.
Ko dan wani tayin ne bai kai ba shi yasa.
To ai ba magana ta yi ba ce. Sama da shekara 30 muna cikin harkar. Ba irin wa'annan mutanen ba ne mu wanda za a zo a yi ta.
To amma wani ba zai ce ya ga shigar ka ba kamar ta ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC, mataimakin gwamna kenan. Kamar da shi kake koyi ma yanayin shigar ka, ga kamanni, ga farin gemu, ga fararen kaya. Shi ɗin ma yana jam'iyyar APC, ba ka tare da shi?
Wallahi ba na yin sa. Kuma ina kira da al'ummar Kano kar su zaɓe shi. Domin
Jam'iyyar ce ko shi, tunda ka ce jam'iyya?
A ai
Ai kuma kowace jam'iyya ana samun nagarta.
Eh, a'a, ai duk wani nagartacce jam'iyyar APC sai da ta kore shi. Ba wani nagartacce yanzu a APC tak gaba ɗayansu. 'Yan nagartattun duk sun kore nagartattun. Ai ba inda kama independent ya fito, ai in na ce jam'iyya yanzu, idan na ce ka a zaɓi APC a takarar shugaban ƙasa, kowa ya san ina nufin ka a zaɓi Ahmad Bola Tinubu. Kuma kada Allah ya bashi, Allah ya kayar da shi da shi da Kashin Shatima. In na fito Na?
Amma su suka yi wannan gwamnatin. Tinubun ba su suka yi wannan gwamnatin ba?
Su suka yi ta.
To ba sai a saka musu da
A'a, ina, ai sun yi ta ne buƙatar su duk ta biya. Duk titin da ka sani a yankin su an yi musu. Wuta gaba ɗaya ta lantarki an ɗiba an je an kai musu. Mu nan mun tashi a baɗin baɗilau, mun zama yankin mu ya zama kufai. Duka mun tsaya ce, arewa gaba ɗaya ta tsaya ce. Musamman nan jihar Kano da muka nuna shugaba Muhammadu Buhari soyayya, mu ne muka zama koma baya a gwamnatinsa. Da haka magana cewa a zo kai a yi mun magana, in na ce kuma ka a zaɓi APC a takarar gwamna, ai ina nufin ka a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna. Me yasa ba za a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna ba? Saboda jam'iyyar APC ta jihar Kano da gwamnatin jihar Kano ba ta yi wa al'umma abin da ya kamata Gwamna Ganduje ya nuna a zaɓi wani ba.
Anya ba ko kai ne baka gano ba?
To wanda i gano sai i je i.
Ga gadoji nan ko ta ina a Kano.
Gada.
Ayyuka daban-daban, Kano ta zama kamar birni.
To dama hukuncin da za a yanke wa ɗan adam Magana kaga, look, magana gada, waye ifara yin gada a Kano ne? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan magana gada
Gwamnati yanzu duk ta fi shi yawan gado.
In magana gada kake yi, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ifara yin a tarihin Kano shekara 1000, shi ya fara yin gada a Kano. Kaga kenan in magana gada kake aje a zaɓi wani abu, to kaga wanda ifara ma shi i nuna min Abba Kabiru Yusuf. Don haka ni wanda ifara yin gada a Kano i nuna min wanda zan zaɓa, Abba Gida Gida, ni shi zan zaɓa, kuma shi nake so ita zaɓe a Kano da yadda Allah.
Antifatin dai ta tabbata.
Ai ni na fi ƙarfin antifati. Ai in ka ji ana cewa mutum zai yi antifati, ai bai haɗu ba, ai wuyansa bai ja ba. Baka ga wuyana ba ne? Ai ni jan wuya ne. Ai fitowa nake yi ƙarara ina gaya wa al'umma kar su zaɓi jam'iyyar APC da wujja, a zo a zaɓi jam'iyyar NNPP a Kano.
Sama fa?
A sama a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar.
Ke sama tsintsiya, ƙasa kayan marmari.
Eh.
Ita kuma APC wani kujeru za a zaɓa?
A ina, a Kano ko a ƙasa?
A ƙasa.
Duk a kayar da su. Duk wanda ya fito a APC ka a zaɓe shi, a kada shi.
Tunda ta yi laifi, ka fita daga cikin.
Ya zan fita a kafa? A'a.
Umarnin kar a zaɓe.
To kai ka taɓa ganin duk wanda isan me ike ya taɓa nuna gidan wasu ya ce gidansu ne? Ai gidanku idan kana ciki kakka fita. In ruwa lakar za ta zubo, ta zubo da kai a danne ku gaba ɗaya. Ka gane? Ai APC ina cikinta.
A Kano Abba za ka yi.
A ƙwarai da gaske. Abba Kabiru Yusuf zan zaɓa da dukkanin al'ummarmu. Abba Kabiru Yusuf za mu zaɓa. Shi kuma zai ci arzikin wa saboda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amma bai taɓa yin zaɓaɓɓiyar kujera ba fa. Shi kuma wanda aka tsayar ana ganin shi ne lamba biyu.
To ai shi ma Nasiru Gawunan bai taɓa yin zaɓaɓɓiyar kujera ba, ko in baka tarihinsa?
To ai an zaɓe su a 2019.
A'a, kaga zaɓe da aka yi kowa ya san me ya faru. Muna cikin APC, Abba Kabiru Yusuf shi ici zaɓe. Aka zo aka ƙirƙiri inconclusive.
Ba ga hukumar zaɓe ce ta ba da damar hakan ba.
To ai hukumar zaɓen ai ƙarya ta yi. Hukumar zaɓe ƙarya nawa ta bayyana?
Bai kammala ba ne. To akwai adadin ƙuri'u da bai
To ƙarya nawa hukumar zaɓe ta bayyana? Abba Kabiru Yusuf shi ici zaɓe. Amma wannan lokacin kuma muna cikin gwamnatin, mun san cewar ba mu ci zaɓen ba. Haka ma kuma yanzu cikin yadda Allah Abba Kabiru Yusuf ɗin shi zai ci zaɓen. Kuma zai zo da al'ummar jihar Kano da alkhairi. Mata za su ci gaba da haihuwa asibiti kyauta. Mazaɓinmu 484 za a zo a ci gaba da gina mana makarantu na firamare da sakandare kyauta. Za a ci gaba da iba 'ya'yanmu a kai su waje siyo likita, su je su karanci account, su je su karanci tattalin arziki, su karanci aikin noma, matasanmu kyauta. Za a ci gaba da yi mana tituna. Darajar mutuncin Kano zai dawo a hannun Abba Kabiru Yusuf. Mutuncin Kano zai dawo, domin yanzu Kano mutuncinta gaba ɗaya ya zube. To mutuncin Kano a wannan tsarin na jam'iyyar NNPP a ƙarƙashin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in aka zaɓi Abba Kabiru Yusuf, cikin yadda Allah da amincin Allah, Kano mutuncinta zai dawo, darajar Kano zai dawo.
Samu ci gaba ba yanzu.
Ci gaban zai ƙara. Akwai ci gaba, amma tun ci gaban Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Za a gyara gari, kowa zai koma bin doka da oda. Kai, Bari ka ji in gaya ma.
Duk gyara garin da aka yi. Na tituna, an gine gurin da yake kangwaye domin Kano ta zama birni, kar a bar wani space da za a yi rashin gaskiya. Ba abin a yaba wa gwamnati ba ne?
To ai bari ka ji in gaya ma, tun da aka a tarihin Kano yau shekara 1000 ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi abin da wannan gwamnatin ta yi ba a yanzu. Yanka filaye, makarantu.
Kano garin kasuwanci an bunƙasa shi kenan.
To a ina ka bunƙasa?
Da shaguna.
Kaga, me bunƙasa kasuwanci? Ai bunƙasa kasuwanci shine abu guda biyu ne ai bunƙasa kasuwanci. Shin bunƙasa kasuwanci ka zo gaban rumfata ka fitan min da shago in siya naira miliyan 20 ko in siya naira miliyan 10 shine bunƙasa kasuwanci? Shin a shiga cikin kasuwanni kan kwana da mota za ta zo bakin rumfarka ta sauke ma kayanka a rahama da sauƙi?
A je a gine a siyarwa da al'umma naira miliyan kaza shine samun sauƙi?
Haka aka yi?
To gashi nan duk kasuwanmu, ni ina da rumfa, ba ma rumfa ba, rumfuna ina da su. Shin a je a ɗaye kwalta, a sa diga a cire kwalta, a yi gini hawa-hawa ana sayarwa miliyan 20, miliyan 30, miliyan kaza shine ci gaban kasuwanci? Ɗan kasuwar da tun Alhaji Abubakar Rimi ike da tebur a cikin Kantin Kwari, yana gidan haya ko yana da 'ya'ya bakwai, yana da 'ya'ya takwas, an zo an tashe shi, an zo an ɗan bashi ɗan wani akwaku, an zo an tashe shi, ya tafi gida ya mutu, 'ya'yansa za a yi musu aure, tun ana sa rana ana sa rana an daina, 'ya'yan nasa suna nan 'yan mata uku huɗu, an tashe shi daga gurin da yake neman arzikinsa an siyarwa da 'yan jari hujja, shine ci gaban kasuwanci?
Amma ko baka yaba nan ɓangaren ba, ka yaba ɓangaren ilimi, domin ita ce gwamnati ta.